Gidan Yari, Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin attention ɗinsa yarinyar nan ke ƙara ja duk haɗuwarsa da ita daga jiya zuwa yau. Yana kallonta tana kallonsa har aka kai shi wajen da zai sha kufutolo. Fita ta yi ta saka aka ajiye masa saman tebul. Bayan ta yarda da hakan ta kimtsa wajen. Ta faɗa BS ya faɗa masa suka fito suka shiga wajen. Zama ya yi ya ɗauki jarida ya shiga karantawa. Hakan ya ba ta damar ƙarasawa kusa da BS suna ɗan dube-duben yanayin wajen da mutanen da ke ɗan shawagi a wajen. A hankali ya ce, "Kar ki mance ƙarƙashinsa kike, kar ki manta ubangidanki ne a yanzu. Yana da damar yi maki tsawa, wulaƙanta ki, ya taka ki, duk abin da yake so, ke kuwa dole ki yi haƙuri. Ba na son abin da zai jaza miki matsala a wannan mission ɗin. Ba na son dalilin haka a taɓa lafiyarki ko kuɗin da za a biya ki. Fatan kin fahimta." Sai da ta ɗan waiwaya ta hango shi ya kare fuskarsa dai da jaridar hannunsa, yanda suka bar shi haka yake. Ta juyo wajen BS ta ce, "Damuwarka kenan? Ni damuwana na yi na gama na samu liberty ɗin fita kamar kowa. Idan har kika ɓata mission ɗin nan kin san da baya za a maida ke. Jiya me ya haɗa ki da shi ya fito neman ki haka? Kar ki yarda kuma ya yaudare ki, domin kin san aiki ya haɗa ku, daga shi babu wani. Ko da ya yaudare ki to ya ƙare da ke ne." Tsaye ta yi tana duban sa, shi fa duk wani waje ya nufa, shi fa tarin kishi ne ke ɗawainiya da shi. Don haka ta girgiza kai ta kuma duban cikin cafeteria ɗin, don ganin ko ya fara shan abin. Sai dai abin da ya ba ta mamaki irin zaman nan dai da yanayin riƙe jaridar da ya yi tun na farko bai gyara ba bai canza ba. A hankali ta matso ta ƙura wa hannayen ido, ba damar ganin ƙafafuwan domin tebul ɗin rurrufe ne kuma mai girma. Hannun ta ƙara ƙura wa ido kafin gabanta ya faɗi. Da gudu ta nufi cikin ta shiga da sauri ta ƙarasa ta warce jaridar da ke hannu, wanda ke zaune a wajen da ya dace a ce Sir Abdul ne ke a wajen. Gabanta ne ya faɗi. Wani ɗan kyakkyawan saurayi da ba shi zuru sai zarar ido yake. Irin juyowar da ta yi ta dubi BS ne ya saka shi zaro ido domin ya fahimci me hakan ke nufi. Da sauri ya buɗe 'yar ƙaramar kwamfuta ya danna abin location ɗin don samun inda yake, don kuwa jikin rigarsa suka laƙa masa abin. Sai dai abin haushin yana ƙarasowa inda ta ɗora ƙafa ɗaya tana bin saurayin da kallon takaici, ta ɗago ta dube shi ta ce, "Mutumin da ya iya guduwa a irin tsare shin nan da muke idan har ya yi gigin bari mu gane inda yake ta hanyar barin abin da muka sanya mashi a jikinsa, ai da ya zama lusari." Rigar ya yi wa wannan saurayin kyautar ta da sharaɗin ya zauna ya ƙame da jaridar nan na wasu 'yan lokuta. Shi kuwa da yake banza ne ya zauna kuwa, ta ƙarashe tana mai dukan tebul ɗin da ƙarfi. Yanayinta na nuna tsantsar ɓacin rai na rainin hankalin da Abdul ya yi musu. BS kam dubanta ya yi cike da kulawa. Ganin ranta ya kai ƙololuwar ɓaci ya saka shi yin gaba yana mai cewa, "Ki hanzarto mu je neman sa." Sai da ta miƙe ta bi wajen da kallo. Haka kawai zuciyarta ke faɗa mata yana wajen, sai dai ba ta gan shi ba, ba ta ga alamunsa ba. Don haka ta juya ta bi bayan BS ta buɗe bayan motar ta shiga. Suka ɗaga suka nufi gidansa ko ya koma can. Zuru ta yi wa waje ɗaya cike da jin haushin kanta. Ya ma aka yi ta fito ta bar masa wajen bayan ta gama fahimtar mutumin lallai yana cikin haɗari, kuma shi da kansa yana mai ƙara saka kansa a haɗarin. Ya ma aka yi ta yi saken yin hira a lokacin da ana iya harbe kan wanda suke baiwa tsaro. Kanta ta jinginar da jikinta jikin motar ta lumshe idanuwanta. Murmushi ta saki a fili kafin ta dubi BS da ke bin duk wani motsinta da kallon mamakin yadda take abubuwanta ta ce, "Ka san me? Shi ɗin bayan sanin abin da yake da ya yi ya kuma ƙware a aikinsa, tabbas jarumi ne." BS ya kau da dubansa daga kanta ya mayar bakin titi har suka ƙarasa gidansa. Duk inda suka san za su same shi a cikin gidan sun duba, amma ba shi ba alamarsa. Sai lokacin kuma suka fara afkawa cikin tsoro. Tsoron da suka shiga ba na komai ba ne sai na tunanin idan fa ɗauke shi aka yi aka raina masa hankali da wannan saurayin. A lokacin da ta yi wannan tunanin sai da hanjin cikinta ya motsa tsabar kaɗuwa da ta yi. Ba shiri suka juya wajen, sai dai saurayin na nan bai wani tafi ba, da alama wajen nasu ne, nan yake wuni idan ya zo, yana ta aikinsa da mutanen wajen. Jiki sanyaye suka koma gidan nasa. Duk sun yi wujiga-wujiga a tsakar gidan, har sun yi kiran GM sun sanar masa inda cikin tashin hankali ya nemi layin ogansa ya faɗa masa.
Muhammad kansa tsaye yake cike da tsoron fitowarsa, shi fa ya zama na ɗaki, ba ya zuwa ko'ina. Haka ma Ni'ima sun tsatstsare ta sun canza mata yanayin gadon ɗakinta. Kai windows ɗin gaba ɗaya sun rufe shi ruf irin yadda ba za a iya hango na ciki ba duk jarabar mutum. Tun da ta ji hayaniyar ana neman mijinta hankalinta ya gama tashi, ga shi babu waya kaf gidan duk an ciccire sai tasa da ta masu tsaronsa kawai. Ta rasa ina za ta tsoma ranta ta ji sanyi, don kuwa tana son fita sun bi sun tsare sun hana ta fitowa ma, balle ta nemi yadda za ta yi ta samu labarin inda yake. Hafsa kam haka ranar nan ta dake ta, yamma ta yi ta kasa ta tsaya. Ita faɗan da GN ke yi tamkar zai ci namansu ɗanye ba shi ne damuwarta ba, wani irin abu take ji mai shige da matsananciyar damuwa kan rayuwarsa. Tun a jiya da ta ji kaɗan daga cikin labarinsa, take jin wani irin tausayi da jin ƙai a gare shi. Tsaye take, ta yi shiga ciki da fitowa ya fi a ƙirga. Ba ta kai ko ruwa bakinta ba balle cikinta ya tsammaci wani abin. Ta gama fita a hayyacinta ga GN faɗa kamar ya shaƙo su ta kwamfuta da ya yi bidiyo call ya yayyanka su ya huta. Wasa-wasa har aka fara kiran sallar magariba, aka gabatar da sallah aka gama, inda duhun magariba ya fara sanyo kai. Wani babur ne ake buɗewa gidan ya shigo, wani irin hayaƙi babur ɗin ke yi da wani shegen kuka irin ya tsufan nan, har yana faman bugawa don kansa. Gaba ɗayansu ido suka bi babur ɗin da shi da mamakin, ya aka yi aka buɗe wa wannan babur haka gida ya shigo. Tsayar da babur ɗin ya yi ya sauka, kayan da ke jikinsa kansu ba da su ya fita ba, duk ya yi wani buɗu-buɗu da shi, haka yanayinsa na nuna a matuƙar gajiye yake. Ba su gama yarda da shi ba ne sai da ya ƙaraso inda suke tsattsaye da shirin ko-ta-kwana, ya ja ya tsaya ya riƙe ƙugu yana mai bin su da kallon nan na son ƙure mutum, kafin ya sakar musu murmushin nan na raini ya ce, "Hi, danƙari." Gaba ɗayansu da mamaki suke bin sa. Kafin duk a nufe shi masu ba shi tsaro suka fara tunkararsa, inda BS ne shugabansu shi ya dube shi da girmamawa da yanayi na son jin gaskiya ya ce, "Sir, amma ina ka shiga? Me ya same ka haka? Wannan suturar fa? Wannan yanayin fa? Ba mu ga fitarka ba sai neman ka muka yi tun safe ba mu gan ka ba." Abdul ya gama sauraron sa da kyau, kafin ya kai dubansa wajen Muhammad da ke saurin ƙarasowa, shi ma da yanayin murnar ganin shi da aka yi. A hankali ya ce, "Kana zance a wajen aiki yaya za ka gane na fita? Ba ka san aikinka ba bodyguard." Yana ƙoƙarin ratsa su sai ga Ni'ima da gudunta ta fito, inda macen da ke ba ta tsaro ke biye da ita tana mai son dakatar da ita kar ta ƙarasa wajen nan amma ina, tana zuwa jikinsa ta shige ta fashe da kuka. Shororo ya yi yana duban ta. Ba su gama ganin hakan ba ta cika shi da jin haushi ta juya. Ta ɗale mai ba ta tsaron nan da kallo, inda gaba ɗayansu sai da suka zaro ido, tun ba ma Hafsa da ke cike gefe tana kallon duk abubuwan da ke faruwa ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Ya za ki hana ni fitowa na gan shi? Ke ɗin banza ke ɗin wofi, aikinki ba ni tsaro ba ba ni umarni ba. Don me za ki hana ni fita kuma yanzu da ya zo ki hana ni fitowa ganinsa? Mai kashe mun ya jima bai kashe ni ba a kansa." Gaba ɗayansu kallonta kawai suke, inda Hafsa har wani sarawa kanta ke yi na irin abubuwan da ke faruwa a yau ɗin nan. Haushi bai ƙara ƙume ta ba sai marin da aka wanka wa abokiyar aikinta, sannan aka wulaƙanta ta don kawai ta yi hani da kar ta fito wajen da ake iya ɗaukar ranta a banza. Idanuwanta ta rintse, ganin ya cika hannun Ni'imar kuma ya nufi wajen Muhammad da abin da Ni'ima ta yi ya kashe masa jiki yana dubansa. Yana zuwa suka yi gaisuwar Larabawa kamar yadda suka saba. Muhammad ya riƙe hannunsa da kyau ya ce, "Ka je ka yi wanka." Murmushi ya sakar masa kafin cikin dabara ya sanar masa da abin hannunsa. Da ido ya yi masa signal ɗin yana zuwa. Dubawa ya yi ya ga duk sai kallonsa suke. Da hannunsa ya yafito Hafsa da ke tsaye, fuskarta tamkar ta fashe da kuka don haushi ya ce, "Uzurina na je wanda ba na son bindina na biye da ni, ku gane mana, yanzu na dawo gidan farautana, zo mu je ke mai kula da ni ki duba ɗakina, na wuni ba na ciki kar a je wani ya yi ajiya." Ya ƙarashe yana mai kanne ido ɗaya ya juya ya yi gaba, ba tare da ya baiwa BS amsar tarin tambayoyinsa ba, ba kuma tare da ya kula irin abin da Ni'ima ta yi ba. Haka suka juya suka bi bayansa, sauran suka koma bakin aikinsu.
Haka mai tsaron Ni'ima ta kuma bin bayanta tare da namijin cikin yanayin nuna halin ko-in-kula da abin da ya faru da ita, domin an hore ta da hakan na iya faruwa da su. Idan Hafsa ta tanka wa abubuwan da ya yi, to tabbas rigar jikinta ma ta yi magana. Haka ta fara shiga ɗakin, ta nufi wajen gadonsa ta fara bincikawa, ta koma ɗakinsa na barci ta bincika, ta dawo ta shiga bayi ta haɗa ruwan wanka, bayan ta bincika ta kuma gyara komai. Ta fito da niyyar barin ɗakin ta gan shi tsaye ɗaure da towel, jikinsa sai warin rana yake, da alama fitar nan da ya yi ba ƙaramar wahala ya sha ba. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Yau ba faɗa ne my bodyguard, budurwar ɗan ta'adda?" Ɗan tsaye ta yi, kafin ta girgiza kai ta ƙara ɗaga ƙafa za ta fita ya ce, "Nadiya Abdullahi." Wato sunan da aka ba su kenan na Hafsa a can gidan formation. Ya ɗan taka ya buɗe bayin yana mai cire tawul ɗin jikinsa gaba ɗaya, sannan ya ce, "Oh Hafsat Muhammad, ba za ki ban muryarki na ji ba?" Da wani irin sauri ta juyo, juyowar da ta tsorata ta. Irin dirar da ya yi ya ƙare ainihin wajen da ba a son ganin da tawul ɗinsa, kafin ya dafa goshinsa ya leƙo gaba ɗayansa. Yana ɗaura tawul ɗin ya dube ta irin yadda ta runtse ido. Ba ta ga ainihin abin da ba a son a ganin ba, amma ta ga cinyoyinsa, kai har ma da kusan cibinsa ta gani, ga ƙirjinsa da ke ɗauke da wani gashi tsakiya har zuwa cikin tawul ɗinsa, wanda da gangan yake aske sauran ya bar iya nan su wani ba da kala. Kansa ya dafe da hannunsa ya fito daga bayin, ya ƙaraso inda take tsaye ya tsaya sosai dab da ita. Ba abin da ya dame shi da irin yadda jikinsa ke bugawa sanadiyyar wuni cir a wajen da ya yi, shi kawai ya sani, ba wanka ba iska, ga shi garjejen ƙato, me zai hana shi bugawa? Ya dube ta da kyau ya ce, "Yanzu fi sabilillahi ban da soyayya da ɗan ta'adda da kike, wai har da neman ganin ogana, to me kike son gani in ba fitina ba? Hafsa shekarunki duka-duka 21 fa, kin shiga da biyu yau da wata 4 da kwana 22 da awa 20 da minti 14 da saƙon. Yaushe kika san daɗin namiji haka? A gidan yarin? Ko a yawon neman faɗa lungu-lungu? Ko dai da saurayin naki ne ɗan gidan yarin, ko mijin da aka baiwa ke sadaka ya ɗana ne can dama a biye ba a sani ba?" Da sauri ta dube shi, duba irin na tsoro da fargaba. A hankali ta ce, "Ka je neman labarina ne? Dama fitar da kai tawa ce?" Wata dariyar da ya jima bai yi ba ce ta kubce masa, kafin ya dube ta da kyau ya ce,
Dun na rasa aikin yi na tashi na fita zuwa neman labarinki? Kin manta wanda ya ɗauko ki daga gidan yarin gaba ɗayansa a tafin hannuna yake? Kin manta yanzu duniyata ta zama ta yanar gizo? Ina zaune sai da na gama hutawa na shiga yanar gizo na.